Rahotanni sun tabbatar da cewa dakarun Operation Fansan Yamma tare da sauran jami'an tsaro sun yi artabu da 'yan bindiga a Malumfashi. Sojoji da 'yan sanda da 'yan sa-kai da jami'an C-Watch sun daƙile harin da 'yan bindigar suka kai a ƙauyen na Alma. Rahoton ya nuna cewa jami'an tsaro sun amsa kiran gaggawa zuwa ƙauyen, inda suka yi musayar wuta na ɗan dogon lokaci kafin miyagun su tsere zuwa cikin daji. Sai dai yayin gumurzun, Usman Lawal mai shekaru 35, wanda shine shugaban mafarautan yankin, ya samu mummunan raunin da ya yi sanadiyyar rasuwarsa. An kuma kashe ɗan bindiga ɗaya, sannan aka ƙwato bindigar da aka ƙwace daga hannun shugaban mafarautan. Rahotanni sun nuna cewa wasu daga cikin 'yan ta'addar sun gudu da harbin bindiga, lamarin da ya sa jami'an tsaro ke ci gaba da gudanar da sintiri da bincike a yankin. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan 'yan bindiga sun yi yunƙurin kai hari a tashar Gemo da ke ƙaramar hukumar Malumfashi. Rahoton Daily Post ya nuna cewa dakarun Operation Fansan Yamma da 'yan sanda da jami'an C-Watch sun tari 'yan bindigar inda suka yi artabu. Sannan wata majiya ta shaida cewa an yi ɗauki ba daɗi a lokacin da 'yan bindigar suka shiga cikin ƙauyen, inda dakarun tsaron suka buɗe musu wuta har suka tsere. An rahoto cewa dakarun sun bi sahunsu har zuwa unguwar Gambo, inda suka kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigan. Malumfashi dai tana fama da hare-haren 'yan bindiga a 'yan kwanakin nan, inda a ranar 19 ga watan Agusta shekara ta 2025 'yan bindiga suka kashe masallata 32 a garin unguwar Mantau. Wani mazaunin yankin ya shaida cewa mutum 25 ne aka kashe a masallacin bayan kammala sallar asuba, yayin da wasu biyar suka samu raunuka. Amma daga bisani gwamnatin jihar ta Katsina ta fitar da sanarwar cewa mutane 32 ne aka kashe a harin na unguwar Mantau mafi muni a Malumfashi a wannan shekarar.